Assalamu alaikum, assalamu alaikum ma'abota wannan gida mai albarka. Ga wani katafaren jalabi, hamshaƙin jalabi, shahararren jalabi. Ga wanda kwata-kwata rayuwarsu ba su taɓa ganin tashin tasrifi a hannunsu ba, ko wanda baya tashi a hannunsu, ga jalabi wanda wannan jalabin ya kece wani tasrifin, ya ninninka shi, ba za ma a haɗa su ba. Ya fi ƙarfin tasrifi, ya fi ƙarfin duk wani rashin mustajaba da mutum yake fama da shi. Kowa zai tashi a kansa wannan tasrifin jalabi, jalabin tasrif ne, jalabin tasrif. Mutum zai samu buɗin alkhairi insha Allah, sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, ta ko'ina hanyoyin alkhairai za su fashe mishi. Da farko mutum zai sa a rubuta mishi Ar-Rahmanu, Ar-Rahmanu. Zai sa a rubuta mishi ƙafa 12,000. Idan aka rubuta ƙafa 12,000, idan aka gama rubutawa, sai ku samu ku rubuta ayoyin kun fayakunu su guda 8 ɗin nan. Wanda ba almajiri ba sai ya nemi almajiri ko malami ya fitar mishi da ayoyin kun fayakunu su 8. Sai mutum ya rubuta su. Ayoyin kun fayakunun kawai ake buɗe mimun ɗin, mutum ya sa adadin kuɗin da yake so ya samu a rayuwar shi. Duk a wanke su, sai a samu kan rago da ƙafafunsa. A dafa rubutun da shi, a dafa rubutun da shi. Mutum zai cinye shi kaɗai a kwana 3 kacal, a kwana 3 kacal. Sai mutum ya yi wuridin Ar-Rahmanu 12,000. Fa inna ma'amru idza arada shay'an yaqulu kun fayakun. Za a yi ta ne ita kuma 7,777. Mutum sai ya samu farar alewa, farar alewa. Idan ya samu farar alewa ɗin nan, zai same ta ne guda 133. Sai a raba wa yara da shi ranar Juma'a. Duk wanda ya jarraba ya aikata sirrin nan, shi zai ba duniya da kansa labari. Wanda yake so ya taimaki kansa, ga fili ga mai doki, sai ku taimaki kanku ku aikata. Saboda in kuka yi kanku kuka yi wa mu, tuntuni tuntuni muka yi namu, kuma muna kan yi, ba shakka ba kokonto ba gudu ba ja da baya. Daga Sayyidi Sharif Abdullahi Fafa Kamal, mai fadar asirin duniya da lahira a birnin Zazzau.